Bar shi mana ya kai baiti. Yana kawo ne shi ma duk cikin wannan bayani.
Gaskiya.
Kana ji? To a zamaninsa shine gausin zamani. Zaka ji Ibrahim da kansa yana ce ya ce fa Abdullahi Shaykhul Asri asli wa ruhi bal muradi bal imani. Fa Abdullahi, kaga Alhaji Abdullahi Yas, Shaykhul Asri shine shehin zamaninsa. Shine gausi. Asli shine babana. Wa ruhi shine raina. Bal muradi bar ma shine manufata. Bal imami shine limami na. Kaga shine maganar da muke faɗi na girma. To yanzu masana Allah ya suka ji shiru za su sun koya su Allah ya ji kan Allah ya ƙara wa kakanmu daraja, amma sun san duk wannan jawabin da shi waye shi ma baban yana karɓan madadi ne daga shi. Dan mahaifinsa da kansa yana ce masa ya Ibrahim ana al-bi'ru wa anta al-bahr, fa in lam yashrab minka al-baha'im yashrab minka al-wuhush. Ibrahim ni korama ce ko ni rijiya ce, kai ko teku ne. Idan dabbobin gida sun kisha cikinka na daji sashi. Misali mutanen Senegal in sun ki za ta surutansu na banza, ƙananan maganganunsu, to mutanen Najeriya za su. Kuma ka san dai Najeriya in aka haɗa ta da Senegal, in ba dan dai nan ne mahaifar shehin mu ba, to da sai in ce maka kwab ɗaya. Allah ka kalli yanayin malaman mu ka gani. To kuma yana daga dalilin da ya sa Allah ya yi wa Shehu ilhaman cewa ya zo ya fara da Najeriya, domin Najeriya nan ne kan macijin wilaya. In aka kama kan maciji wallahi an gama.
An gama.
Kamar yadda ya tura mana taka kenan. Ya zo lafiya.
To kaga
Ya samu itiyani sai ya zama ya bayyana a duniya Shehu.
Ya oh to kuma muka bayyana shi.
Eh, muka bayyana da shi, haka ne Shehu ya tura shi.
To kaga sai ya zama shi Abdullahi shi ne shehin zamaninsa. To shi wannan balarabin ya zo ziyara wurin baban shi Ibrahim. Shi Ibrahim ya ce lokacin ban balaga ba. Sai na zo na gaishe shi. Da na gaishe sai ya ce yi min tajdidi. Sai na ce masa ai ni ba ma karɓi ɗari. Sai ya ce ba abin da ya dame ni, ko ka karɓa ko kar ka karɓa na ya rage na.
Shi baban kenan yake gaya.
Shi wancan balarabin.
Balarabin da yake ce mashi.
Wancan kudubin ba na Murtaniya shi ne baban mu shirya. Sunan sa aka sa wa wannan Hajj. To shi wannan Sheikh Abdullahi ibn al-Hajj Al-Alawi masanin Allah ne sosai. Kuma shi ya fara rubuta cewa shi Ibrahim ya san Allah. To shi ya ce ni ban ma balaga ba, ya ce wai in mai tajdidi. Na ce ni ban karɓa ba. Ka san masani da masani za su yi tattaunawa akan wani abu mai zurfi. Misali in da wani ne ya ce shi Ibrahim mai tajdidi, zai ce ma mai tajdidi. Kuma ba maganan wasa, shi bai san tajdidi ba ma. To amma tunda wanda yake maganan sun san juna, ya ce zo zo da Allah ka kuma tajdidi kamun baban ka. Ce ai ni ban ma karɓa ba, ce ina ba na dan ka je. To Shehu ya ce sai na ɗaga hannu na mai tajdidi. Ya ce da na mai tajdidi sai ya ce to yau alhamdulillah. Ya ce wallahi na gode wa Allah da na samu wannan tajdidi. Idan na mutu ina Tijaniya ni kadai zan iya ɗaukar zunubin halitta duka, ba zai cuce ni. Wannan maganin za ta yi nauyi musamman ga wanda bai san shi kawai Tijaniya zai kalla.
Da ƙara lafiya.
Kalli istighfari kawai. Ƙwaya ɗaya in kai istighfari ɗaya, ƙwaya ɗaya, duk zunubin da kai wa Allah zai yafi. Sannan bayan wannan istighfarin muna da wani sayyidul istighfar, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Shi wannan istighfarin idan kai guda ɗaya, zunubin shekara 40 za a yafi. In kai biyu shekara 80, in kai uku shekara 120. Waye zai zunubi shekara 120?
Allah ya ƙara lafiya.
To
Ashe sai mu dage mu ci gaba da zunubin nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Ayi haƙuri. Ayi haƙuri. Shi zunubi yana da fuska biyu ne.
Na'am.
Akwai babin da yake da amfani, akwai babin da bai da amfani. Akwai babin da in ka shige shi to zunubi a wurin ladabi ne ga Allah. Akwai babin da in ka shige shi kuma zunubi rashin kunya ne. Yana da kyau mutane su san wannan.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi ne za ka ji aro da adab shi yana kawo ma'asiyatun turisu zillan khairu wa da'atun turisu kibran sharru. Duk saban Allah da yake gadar da kankan da kai gaban Allah alheri ne wannan. In dai ba zai saba wa Allah ya faɗi, yi wa Allah ladabi ya kuka, to taraki zai. Amma idan ba zai kwana yana sallah, ya wuni yana azumi, ya karanta alkur'ani ya sauke kullum, sannan kuma yana ɗaga kai yana hura hanci yana ganin kowa banza, har ma yana ji in ba dan su ba ba za a yi ruwa ba. To wannan sharri ne.
Na'am.
Shi yasa sufaye ba za su ɗauki zunubi wasu ce maka wai wannan kayan ado ne wani. Ka gane ko? Saboda ka tafi ka je wurin shi rashin kunya ne, amma ya zo wurin ka ku gaisa ladabi.
Na'am. Na'am. Ya za yi?
A to ai tunda kai tambaya ka ga ba kamata man ma jawabi ba.
Shehu na. Allah ya ƙara lafiya.
Ka kai za ka fahimci kawai zai.
Allah ya ƙara lafiya Shehu.
Shi zunubi ba a zuwa wurin shi.
Na'am.
In ka je wurin zunubi ka yi wa Allah rashin kunya.
Na'am.
Dan shi ya ce kar a yi.
Na'am.
Wato annabawa abin da ya bambance su da waliyai shine zunubi.
Na'am.
Ku fahimci wannan.
Na'am.
Akwai yanayin da yanzu misali ba faila ta zo.
Na'am.
To shi Ibrahim ya zo da wasu abubuwan da in mutum ya riƙe su, ba maganan wai sati ɗaya ko wata ɗaya ba, wallahi kana riƙe su da gaskiya, zama guda cikin awa guda za ka yi taraki da sairin da za ka nemi ka riski annabta.
Gaskiya ne shi.
Saboda nasiru bi sairin yasdari waqta ba haka yake. Muna yin tafiyar da take wulakantar da gaggawar amali. Duk gudun jet zai saurara mana. Kuma mu a zaune muke. Yasiruna sayran fil majalis fa ajaban li sayr julusin yushbihuna sukura. To idan mutum ya samu wannan, ya samu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kuma yayi gaskiya, to a cikin tafiyar zai je tafiyar da za ta sa shi ya fara hango annabta, kuma annabta ta kare.
Na'am.
To bawa kuma zai so wannan hasken, zai sha'awar shi, zai nemi ya je ko dan ya gaishe su, su kuma ba a shiga shingen su.
Na'am. Ya shi.
To idan bawa ya tasamma wannan shingen, sai a jefe shi da zunubi. To wannan zunubin da za a jefe shi shine zai gane ba sauƙin shi ba ne. To wannan sujjada da zai wa Allah kuma, to wannan zunubin da zai sai ya fi ibadun da ya yi a baya.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya shi.
Wannan abu wani abu ne na Allah.
Na'am.
Saboda haka su ana jifan su ne da shi domin su yi wa annabawa ladabi.
Na'am.
Amma ba su suke tashi su je su neme shi.
Na'am.
A cikin sairi ne ruhi ya fara samun tsarki, to har sai ta kai ga yana hango annabta.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma da ya hango zai nemi ya je.
Na'am.
In kuma har ya shiga shi ma ya zama. Kuma annabi ya ce la nabiya ba ni.
Allahu akbar.
To shine sai a yi wannan abu. To da an yi ana jifan su da shi, su kuma suna gani sun san abin da ake nufi, sai su yi wa Allah sujada. To da sun yi sujada, to sai Allah ya musu wani irin taraki da wannan laifin fiye da tarakin da suke samu na wancan. Wallahi.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin Shehu.
Haka Allah ya taimake mu.
Amin Shehu.
Haka Allah ya ƙara albarka.
Amin Shehu.
Sai ka ɗan yi mana baiti biyu ne sallah. Ya bare ku tun da ka
Ya shi abubuwan kai haƙuri, zan iya tambaya.
Yi tambaya.
Tambayar da nake da ita shi ita ce shi ka ce arifai ba Jibrilu ne yake kawo sako wurin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
To ya zan yi?
Ya ce unzila alayya alwahyu daf'atan wahida.
Na'am.
Unzila alayya alquran daf'atan wahida. An saukan min da alqur'ani tun kuɗa ɗaya.
Gode.
Na'am.
Fa kana Jibril yuzakkiruni bi. Jibril yana tuna min.
Na'am.
Yana zuwa ne kaman kai ne ka haddace alqur'ani a Potiskum, wani ya haddace a Maiduguri.
Na'am.
Sai ku dinga haɗuwa kuna tilawa.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Tilawa suke yi, sai aka ce shi ke bashi.
Na'am. Na'am.
Baka ji zuwan da ya masa ba, wani zuwa da ya yana cikin li waqtun ma Allah la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal.
Na'am.
Ina da wani lokaci da nake ganawa da Allah, mala'ika duk kusancin shi bai sai zo ya same ni a wannan wuri. Haka annabi duk matsayin shi bai sai zo ya tare ni a wannan. Sai kawai Jibril ya zo a wannan tabi kuma da sako ne, kuma Allah ne yake so Jibril ya yi usuli a wannan.
Na'am.
Ina zuwa sai manzo Allah ya ce masa, Jibril, dakata. Da ka je, saboda yanzu ba lokacin da ya ce dama sako ne. Ya ce aje kana sani ba kaza ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai aka gaya mai abin da ya zo da shi.
Yes.
Shine daga baya Allah ke ce masa, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma.
Na'am. Na'am.
Sai ka rikita shi, ka bar shi ya faɗa.
Na'am.
Idan ka girma a ma'arifa, ko shirme wani ya zo yana yi, kar ka yi challenge, kai shi. Mutum zai iya zuwa yana shirme, a cikin shirmen sai saƙon Allah ya shigo.
Gaskiya ne shi.
Shi yasa manyan masana Allah ga ba sa kushe abu, har za ka ga malaman zahiri suna zargin su. Wannan rashin kushewar sanin Allah ne. Duk abin da mutum ya zo da shi, kar ka yi kushe shi.
Na'am.
Ba mamaki a cikin wannan abin da kake gani shirme ne, saƙo ne daga Allah aka zo maka da shi. In ka natsu sai ka cire abin da zaka ci.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
Amma kana kushewa shi ke shi yasa zaka ga mafi yawancin malaman zahiri ba su iya ganin annabi
Gaskiya ne.
sannan ba su iya samun wilaya khassa, sai dai wilaya amma. Dan alwilayatu wilayatayn, wilayatun ammatun wa wilayatun khassa.
Na'am.
Wilaya kala biyu ce, akwai wilaya gama gari, akwai wilaya keɓantacciya. A kanta ne magana wani shekara wani majazubi ya dawo, na ce a cikin wilaya amma ana samun yan izala, ya ce sam.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya Shehu.
Ya ce ina ma ruban ka ta tafi, kar ka shiga cikin rigima irin na mahajubai da amma kar kai wannan.
Na'am. Na'am.
Arifi ya san wani abu da ke faruwa, kuma Allah yana iya yin wani abu. Za ka iya samun wali babba coci yana lecture, lokacin ya zo ya karɓi wilaya ba ta yi ba. So da haka abin da ake so ya zama pasto yanzu. Daga baya kuma in lokacin yayi, shi ne za ka ji annabi yana cewa ta ma yakunu bainahu wa bainaha illa
Cikin wancan hadisi.
Na'am.
Fa ya amalu bi amali fa kitabu fa ya amalu bi amali ahli jannati.
Ahli janna.
Sun ba mu sa wando wannan karatun.
Ka ji ko?
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya shi.
To haka yasa ka'ida idan mutum ya yi tarbiyya da gaske, to ba wai himmarsa ta yi koyi ta ƙoƙarin wai sai ya gano sallah, hijabi ko kar'a, yi ta ƙoƙarin gano duk abin da mutane suke ganin shi shirme, ya gano ina Allah yake a ciki.
Na'am.
Ba wai maganan wai hijabi kaza. In ka ji ana maganan hijabi, to kai tarbiyya ne yau. In kai tarbiyya yau, to abubuwan da yawa hijabai ne, amma duk ran da kai taraki kai nisa, shi ma hijabin shi ne.
Na'am.
Ai kullu shay'in ya ce. Shi hijabin yana baya daga cikin ashiya.
Na'am.
Kullu shay'in halikun. Har hijabin ma ya babu shi. Sai shi kawai.
Allah ya ƙara lafiya shi.
To saboda haka kaga shine ai zaka ji akwai wani wali, wani arifi.
Na'am.
Yana tafiya sai ya ji yara haka suna ashar. Ɗaya yana zagin uwar ɗayan, ɗayan kuma yana zagin uban ɗayan. Irin zagin yan daba ɗin. Ka san zagin yan daba yana sa kai ya ciwo. Allah in suka mulmulu sai ka Irin wannan zagin kawai sai ya tsuguna aure.
Allah ya ƙara lafiya.
Ana yi yana kuka. Ana yi yana, sai ga wasu malamai sun zo su, kai kai kai, wani shi dan yara ne ba kwa zuwa makaranta, kai haba malam da girman ka. Ya ce me aka yi? Ba ka jin yin ashir? Ya ce wani ashir? Ya ce ba tasbihin da ban ji ba, na ji na duwatsu, na ji na kifaye, ban taba jin tasbihi irin wannan ba. Shi ne nake saurarawa. To yanzu ya za ka yi da wannan? Ashir ne ba, amma wai tasbihi ne. So idan mutum ya san Allah sosai, ba su ya ringa yin gaba ko zagin wasu.
Na'am.
Ka dinga natsuwa, ka dinga fahimtar me ake yi. Amma wannan ba zai hana kai nasiha ba.
Na'am.
Misali wanda ya zo kusa da kai ka mai nasiha ce a kar kai kaza, kai kaza. Wannan ba zai hana ba. Amma kar ka dinga tsoma baki a cikin abin da malamai suke sa baki. Muƙabala, raddi, jayayya, musu, kar ka sa baki ba. Ba ruwanka. Mun san samu ne ma ka daina bin irin wannan. Ba kowane wa'azi ake ji ba, ba wai na maganar in izala ko na hatta a cikin mu ma ba kowane wa'azi ake ji. Shehu ya ce da yawa akwai wa'azin da in kana jin shi zuciyanka zai bushe. Saboda shi ma mai wa'azin zuciyar shi bushashiya ne.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Duk wa'azin da ba wurin Allah zai kai ka ba. Walinta, burgewa, suna, wannan duk ƙyale mu masu. Suna ce wancan malami ne, wancan ya san nahu, ya san ilimi, ya haddace Qur'ani, ya haddace, ba ruwanka. Kai ne ka haddace tajalli ya tuna Ubangiji. Duk inda Allah ya tajalli ka gane.
Na'am.
Ya fi kowane sako. Da haka ne za ka zauna lafiya, matsayin ka ya dinga ƙaruwa, ya dinga ƙaruwa, ya dinga ƙaruwa, har ka kai za ka iya zuwa lahira ma a zarabi bai zo ba. Allah kuwa kwado a can shi, ah, kai wa ya zo da kai ba.
Allah ya kara lafiya.
Gara kula bismillah
Jarumi a mazaje, Barama nan da can bayan ka ake bi.
Yawwa.
Jarumi a mazaje.
Barhama nan da can bayan ka ake bi.
Jarumi a mazaje, barama nan da can bayan ka ake bi.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
Jarumi a mazaje, barama nan da can bayan ka ake bi.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
Shehu ya iya kallo, dube shi dan uwa ka gani da idanka, shi ya kalla halitta ta gane mai ta zoyi babu iyaka. Mai gidan sufaye, kowa ya ganka sai ya kama kafarka, lafiya taka, uban gidan Hassan dan ka wuce baba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
In Shehu shi rahama ne, kowa yana ciki ko bai yi sani ba. Shehu ya gama komai, ya kai mugun da mu ba za mu iya ba. Dole ne a riƙe ka don ka aza mu kan hanyar inda ba kai hakikar zance ba za mu gane mene alƙiblar ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
Ya sadaukin gaske, mai maganin sadauki ba da bugu ba, ci gaban mai ƙarfi barama daga kai ba wana gaba. Shakira sha nema in yas ba zan yi tsaikon mai makara ba, tafiya ba Shehu wallahi ko kaɗan ba za na iya ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
In Shehu babban jirgi ya wanka sai shi wanda ya zanu, ma'ana narkakke mai da barkatai ta sa gini ginu. Dan uwa bari waige ka kama Shehu shi muka so mu karainu, hasada ta bala'ai na jefa jefa ba zai sa na bari ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
To Shehu na da karama guda cikin ƙaramin zana faɗa ma, in ya so a sekon ɗai ka gane raba na nisan ya naɗe ma, shi yake fasa ƙirji ba da wukar tiyata ba na faɗa ma, banda shi wa zai yi hakan idan akwai faɗi baka sani ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
Wanda duk ya riƙe sam barhama yan uwa ba zai yi rashi ba, sutura da muhalli zai mallake su ba a cikin wahala ba. Yan uwa mu riƙe shi, mu ƙyale jahili ba zai ji kira ba, kar mu dinga kulawa da minkiri ba zai magana mai kyau ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
A zahirinsa da ɓoye annabi ne kawai ba zai yi musu ba, tafiya da irin duk mu'amalar da ɗaha ba za ka rabe ba, har tsayinsa da faɗin fuskarsa sun kama ma ba fara'a ba, shi yasa na riƙe ka barama duk wuya ba za na sake ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
To maganarsa ta farko ta yi kama da kalmominsa na ƙarshe, maganarsa ta ƙarshe wani irin karatu yayi a ƙunshi. Shehu ya ce ƙarshen al'amari a faida za a yi tashi, wanda ya sha ya sha, wanda ya tsaya ba zai yi jira ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
Ya inuwar hutawa duwani mai sa cikin ka ya zauna, sani shaɗi baba barhamani ina ƙaunar ka a raina, ba ni san duk maikin kashe ɗan uwa koko abbana, san ka shine raina, in babu san ka na san ba zan rai ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
Ya mai faɗa da cikawa gatan alisi sakana da iyawa, wani ya samu sun Ruhi idaniya a gani ta kwarewa, maziga shahuri makwarkwasa akwai jurewa bugawa, sarari kura kallo sama'u duk tsayi ba za a taba ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
To fargaba hana zance barama kwarrawa da bazar ka yake yi, shinshina sa lura barama ni a yau begen ka nake yi, nazari da dakarko barama ko ina zancen ka ake yi, Shehu sanya kullum da ni da kai wuya ba za ta raba ba.
Jarumi a mazaje, barhama nan da can bayan ka ake bi.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi
سلام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dan wani ya ce misali shi bai dawo ina ruwan mutum. Yasa kullum ina ƙara maimaita muku ku dinga yin sana'a kuna karatu. In kuna yin sana'a irin wannan ƙazaman maganganun banzan a nuna wani mutumin Shehu masoyin Shehu a ce ba a san shi za a yaƙe shi. Ka je ka yadda rashin abin hannu ne. In kana da abin yi ba wanda ya isa. Ba wanda ya isa dan za ka so wani masoyin Shehu wasu mutane su zare ma ido su ce wai ba su yadda ba. Kar ku yadda da wannan. Shehu masoyin Allah ne. Wanda ya so Shehu shi ma masoyin Allah. Subhana rabbika rabbil alamin.
Amin shehu.
Stau.
Na ƙofar nan su ɗan yi daga waje?